Rahotanni daga kafafen yada labaran Amurka CBS sun nuna cewa ƙasar na fuskantar ƙarancin wasu muhimman makamai masu linzami bayan yawan amfani da su a yaƙin da aka yi da Iran. Wasu majiyoyi sun shaida cewa sojojin Amurka sun yi amfani da kusan dukkan wasu makamai a hare-haren da suka kai wa Iran, lamarin da ya jawo damuwa kan adadin makaman da suka rage a ma'ajiyarsu. Rahoton ya kuma ce ana ƙara samun damuwa kan raguwar makaman kariya. Sai dai jami'an Pentagon sun musanta cewa lamarin ya kai matakin barazana, suna cewa har yanzu Amurka na da isassun makamai da ƙarin soja da za su ba ta damar kare manufofinta da kuma gudanar da ayyukanta a duk inda ake buƙata. Batun ya sake tayar da muhawara a Washington na Amurka akan ko masana'antun tsaron Amurka za su iya ci gaba da samar da makamai cikin sauri idan aka shiga wani yaƙi mai ɗaukar dogon lokaci. To a wani labarin kuma, rahotanni sun nuna cewa Iran da Amurka da Oman na dab da cin wata yarjejeniya ta wucin gadi kan sake buɗe mashigar Hormuz, muhimmiyar hanyar safarar mai da iskar gas ta duniya. Kamfanin Axios ya rawaito cewa bisa yarjejeniyar da ake tattaunawa a kai, jiragen ruwa masu shiga tekun Fasha za su bi ta hanyar ta ratsa ruwan Iran, yayin da masu fita za su bi ta ruwan Oman tare da haɗin gwiwar Iran. Haka kuma rahotanni sun ce a cikin kwanaki 60 na farko da aiwatar da yarjejeniyar, ba za a karɓi kuɗin haraji daga jiragen ruwa na masu wucewa ba. Rahoton ya kuma ce ɓangarorin za su gudanar da aikin kawar da nakiyoyi a tsakiyar mashigar Hormuz cikin kwanaki 30, wata guda kenan, kafin a tsara wata yarjejeniya ta dindindin akan yadda za a riƙa amfani da hanyar ruwan. Wasu rahotanni sun ce farashin ɗanyen mai ya fada kasuwar duniya cikin kusan makonni 3 bayan manyan jami'an gwamnatin Amurka sun bayyana cewa ana samun ci gaba a tattaunawar da ake yi da Iran kan yiwuwar sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da sakataren Baitulmali Scott Bessent sun ce ana ci gaba da tattaunawar da za ta iya ba wa jiragen ruwa damar sake zirga-zirga ta mashigar tun daga wannan mako. Wannan sanarwa bayan ta fita, farashin gangar ɗanyen mai na Brent, wanda ake amfani da shi a matsayin nau'in farashin mai a kasuwannin duniya, ya ragu da kusan kashi 5 cikin 100, inda ya sauka zuwa ƙasa da dala 80 kan kowace ganga. A ranar Talata, farashin ɗanyen mai na West Texas Intermediate na Amurka ya sauka da fiye da kashi 5 cikin 100, inda ya kai kusan dala 76 kan kowace ganga. Tun daga ranar 13 ga watan Yuli ake ta samun raguwar farashin man. Marco Rubio dai ya ce an samu ci gaba a tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran da Oman kan yadda za a ba wa jiragen ruwa damar ci gaba da zirga-zirga ta mashigar ruwan Hormuz. To har yanzu dai abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, mayaƙan Houthi na Yemen wanda suke goyon bayan Iran sun bayyana cewa sun kai hari kan wani jirgi na dakon man fetur na Saudiya a tekun Bahar Maliya ta hanyar amfani da makami mai linzami. Kakakin rundunar Houthi Yahya Saree a wata sanarwa ya ce sun yi nasarar kai hari kan jirgin man fetur na Saudiya mai suna Wafa a arewacin Bahar Maliya kusa da gabar tekun Yanbu, inda suka harba masa makamai masu linzami da dama. Ya kuma ce wannan shine jirgi na takwas da suka kai wa hari tun bayan fara abin da suka kira toshe ruwa kan Saudiya, sai dai bai bayyana lokacin da aka kai wannan hari ba. Kafafen yada labaran Iran sun rawaito cewa wani jami'i da ya nemi a saka sunansa ya ce tsoma bakin Amurka da kuma barazanar shugaban Amurka Donald Trump su suka haddasa jinkirin cin yarjejeniya da Oman kan mashigar ruwan Hormuz. Jami'in ya shaida wa Sepah News cewa matuƙar Amurka tana son ci gaba da tsoma baki tare da yi wa Iran barazanar hari, ba za a cimma yarjejeniya ba, har ma da cewa Iran ba za ta amince da wata yarjejeniya ƙarƙashin matsin lamba ko barazana ba. A baya dai an rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya nuna fatan cewa za a sake buɗe mashigar Hormuz cikin gaggawa, amma a lokaci guda kuma ya yi barazanar kai hari kan Iran idan ba a cimma matsaya ba. A dai labaran Gabas ta Tsakiyan, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa Falastinu tana da matuƙar muhimmanci a manufofin harkokin wajen ƙasar shi. Kafofin yada labaran Iran sun rawaito cewa shugaban ya bayyana haka ne a wata tattaunawa ta wayar tarho da ya yi da shugaban ƙungiyar Hamas Khalil al-Hayya. A tattaunawar, shugaban Pakistan ya jaddada cewa Iran za ta ci gaba da ba wa batun Falastinu muhimmanci a manufofinta na ƙetare. A shi dai Khalil al-Hayya ya zama sabon shugaban ofishin siyasa na Hamas bayan da ƙungiyar ta fuskanci rasa shugabanni da dama sakamakon hare-haren Isra'ila da suka biyo bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Tsohon shugaban Hamas Ismail Haniya ya rasu a wani hari da aka kai a Tehran shekaru 2 da suka gabata, lokacin da ya je halartar bikin rantsar da Pezeshkian a matsayin shugaban ƙasar Iran.
Ƙungiyar Hamas dai tana ta ci gaba da fuskantar matsin lamba da hare-hare daga Isra'ila a rikicin da ya daɗe yana ci gaba a yankin. To, wani labari kuma a nan shi ma dai a Gabas ta Tsakiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 800,000 waɗanda rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah na baya-bayan ya raba da mahallinsu sun koma gidajensu a Lebanon. Hukumar jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya dai ita ta bayyana hakan, har ma ta ce akwai mutane kimanin 360,000 waɗanda su kuma har yanzu ke ci gaba da tarwatsewa a faɗin ƙasar, daidai lokacin da kimanin 26,000 su kuma ke samun mafaka a wasu gine-ginen zaman gaggawa na hukuma. Rikicin baya bayan nan tsakanin Hezbollah da Isra'ila da ya tilasta wa ɗimbin 'yan Lebanon tserewa gidajensu. Duk da cewa ƙura ta lafa tun da Isra'ila da Lebanon suka sa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya Amurka ta ɗauki nauyi a watan Yuni a ƙasashen, dakarun Isra'ila na ci gaba da tabbatar da iko a mafi yawan yankin kudancin Lebanon, inda suka yi rugurugu da gidaje da ƙauyuka waɗanda a cewar su daga nan ne Hezbollah ke aikace-aikacenta. Labari na ƙarshe da zamu rufe da shi shine hukumomin Lebanon sun ce an kashe mutum ɗaya, wasu 11 kuma daban sun jikata a wani hari da Isra'ila ta kai musu. Kamfanin dillacin labarai na ƙasar ya ce harin da Isra'ila ta kai ya lalata rufin wani ɗakin addu'a a cikin makabartar birnin Tibnin da ke kudancin Lebanon. Dakarun Isra'ila sun sanar da cewa sun kai harin ne a matsayin ramuwa kan karya yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta da Hezbollah. Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan wata ƙwayar Hezbollah a kudancin Lebanon. Waɗannan labarai ne da suka shafi Gabas ta Tsakiya, wanda kusan rikici yake ta ci gaba da hauhawa, musamman yaƙin da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da Amurka da suke kaddamarwa Iran da sauran ƙasashen da suke mara wa Iran baya, yayin da ita ma Iran da ƙasashen da ke mara mata baya suke ci gaba da mai da martani ga ita Amurka da Isra'ila. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa da kawo muku labarai kamar yadda kuke ji daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta dai, wannan tasha ce da muke kawo bayanai da suka shafe ku, kama daga labarai ne, tattalin arziki, siyasa, tarihi da al'adu, nishaɗi da makamantansu. Kada a manta da yi mana subscribe idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mu, kuma a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai baku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.